Nan dai rikici ne tsakanin Chadian da Nigerian. Wallahi gwamnatin Niger, mu wanga mutane ya kamata a san matakin da ya kamata a ɗauki musu. Kawai ya kamata wanda étranger san étranger ne cikin ƙasar Niger. Dan Allah, Niger kin ga mu ma ya kamata a ba mu gatan Nigerian. Mu ne kawai duk inda muka je ake mana abin da aka dama. Kowace ƙasa muka je bamu da inci, kuma ƙasar mu a ce étranger ya zo a zanke mana hukunci guda da shi. Yanzu nan Chadian ne, rikici ne ake yau le vendredi le 23, le 3 août, vendredi le 3 août, yanzu wajen 19 kin gani aka fara rikici tsakanin Chadian da Nigeria. Sun kawai daga magana sun caka ma mutum wuƙa, sun yanka wani yankan rago suka mishi, sun so su kama su rayuka ke. Kullum mataki ba a tashi ɗaukan shi sai a ce sai an kashe mutum ko an yi wani menene. Kowa tabbatar da Nigerian ba mutum bane mai neman tashi hankali. Babu wanda Nigerian yake tayya ya kashe, babu shi, ko da rikici aka yi. Chadian kin ga yanzu sun kashe mana ɗan uwanmu Nigerian ba san ba so nawa a wanga wata. Sun amshe mabuzaye motoci, sun zo sun ɗauki soji kwanakin baya don cikin wanga wata. A bai kamata ba wannan fa, ya kamata ƙasar mu mu ma fa mu sa mata doka. Ƙasar mu ya zamanto ɗan ƙasa yana da inci a cikin ƙasar shi. Étranger ya zamanto étranger ne kawai. Ko shari'a za a yi, kawai ya kamata a bambanta ɗan ƙasa da étranger, saboda haka ake mana duk duniya. Babu inda ake mana shari'a daidai da 'yan ƙasa a duk duniya, duk inda Nigeria ya tafi. Duk da ma dai mu ba mutane bane masu neman fitina. Kenan bai wa a baro wasu tsageri su zo wanda an san dama ta biya su ba ta kware bace. Kowa ya san mutanen gaba mutanen neman kwanciyar hankali bane. A bar su cikin ƙasar mu wai dan sun nemi kuɗi ko sun samu kuɗi, kuma a cikin ƙasar mu ma kuma su mana abin da suka ga dama, su taɓa talaka, su taɓa iko, su taɓa mutane. Bai yi haka nan, bai yi haka nan, ba su yi mutane tashi hankali ba. Amma Nigerian abin da na sani ya san doka. Komi ne ana barin shi saboda doka. Yanzu yaushe Nigerian zai tashi ya kashe mutum? Duk mai tsoron iko, mai tsoron Allah bai tashi ya kashe mutum. Saboda shi ne yasa ake ɗaga masa kawa. Amma gwamnati, tunda ana tsoron ka, ana tsoron gwamnati, ana tsoron doka, ana tsoron shari'a, kenan kuma ya kamata mai tsoron wannan kuma a kare shi, a kare shi, a bambanta mu kawai 'yan ƙasa da wanda ba 'yan ƙasa ba. Wagga magana ta duka kowane Nigerian ne. Lega a muni partagen wanga bidiyon ga, da Allah a muni partagen ta. Ko ba liking, kawai partage lega, ko ba liking, partage. Wanga Chadian wallahi ba alheri bane ga ƙasar mu, saboda suna abin da suka ga dama. Nan ci barkat ne. Vendredi le 3 août 19 passé suka fara rikicin ga. Yanzu ma ana na ana actually ma ana na ana shi. Ban haska muku shi ne saboda abin sai grab, abin ya yawa, ban haska shi, ban haska ku. Na dai dora muku image ne wanda ba shi ba. Amma wallahi wanga mutane a ɗauki musu mataki. Ya kamata wanda ya kashe mutum kawai an kashe shi ma a kashe shi, yanda dokar musulunci ta faɗi. Kawai a musa doka da haka nan. Ba ka kashe mutum kawai banza banza saboda abin da bai kai kawo ba, kuma a je a yi belin ka sake ka ka fito. Kenan gobe ma za ka kara ma wani illa. Amma da Allah gwamnati ta shiga cikin lamarin ka, wanga mutane a diba su a gani, illa ne gare mu mu Nigeria. Efi ma sun wawara mana yawa, ko in ce ma sun ma yawa, sun yi yawa, kuma mutane ne wanda duk duniya da.